الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، عباد الله الكرام، اعلموا أن يومكم هذا يوم جليل قدره، جسيم أمره، عظيم أثره. إنه يوم لتجديد فرحة الأمة المحمدية وترويج من وطأة البلايا والمحن. اللهم فرج عن الأمة المحمدية. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله الكرام، إن الحياة الهانئة المستقرة والمعيشة الآمنة مطلب يسعى لتحقيقه كل فرد، وكيف لا وقد جاء عن خير البشر صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. عباد الله الكرام، إن للأعياد في الإسلام آدابا كثيرة، منها أداء الصلاة قبل الخطبة، منها الأكل والشرب في يوم العيد، منها التكبير يوم العيد، منها التوسئة على الإيال في الشرب، في الأكل والشرب. إخوة الإيمان، نحن في يوم العيد، عيد الأضحى المبارك، فتعالوا معنا يا إخوة الإيمان إلى اللهو المباح، إذ العيد مناسبة البهجة والسرور. قال تعالى: قل بفضل الله. إن شاء الله تعالى عيد الأضحى المبارك مناسبة الفرحة والسرور. Wato idi na layya mai albarka lokaci ne na farin ciki, lokaci ne kuma na bayyana jin daɗi. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Allah ya daɗin tsira bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, ku sani cewa wannan rana rana ce mai daraja, rana ce mai girma, rana ce da Allah ya ware mana don mu jaddada ainihin farin ciki, mu jaddada jin daɗi. Rana ce yau ta idi ta farin ciki. Mu sani ita rayuwa wadda take mustaƙirra, rayuwa cikin natsuwa, wanda take ma'isha amina, abu ne da kowane mutum yake ƙoƙari ga ya tabbatar da shi. Manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya wayi gari a cikinku yana zaune a gidansa, ga lafiya jikinsa, Allah ya ba shi lafiya, yana ma da abincin da zai ci, to kamar Allah ya ba shi duniya ne gaba ɗaya. Wallahi ya jama'a, mu sani babu ni'ima da ta kai ni'imar imani, mu sani babu ni'ima da ta kai ni'ima ta zaman lafiya. Don haka ina kira gare mu, mazanmu da matanmu, mu rungumi zaman lafiya, mu rungumi kwanciyar hankali, mu rungumi zama da juna lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. To mu sani ya ku ‘yan uwa, lallai lokacin idi yana da ladubba masu yawa. Daga cikinsu dai akwai yin sallah sai a yi huɗuba, sai an fara yin sallah sai a yi huɗuba.
Ba a ce idan ana sallah an fara huɗuba kowa ya tashi ya tafi ba, ba haka tsarin yake ba. Muna fata musulmi Allah ya kai mu lokacin da za mu gyara wannan kuskure, gama wannan kuskure ne. Wannan huɗuba da aka ce a saurara tana da mahimmanci, wato ada'u salati qabla al-khutba, yin sallah kafin huɗuba. Da an fara huɗuba ina zaka? Dole ka tsaya sai an gama huɗuba sannan ma a yi sallar. To don haka ba daidai ba ne. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana farawa da sallah sannan huɗuba. Haka nan Abubakar ne Siddiqu, haka nan Umar ɗan Khattabi, haka dai suke aikatawa. Abu na gaba shine akan ba mutum zaɓi ya ainihin zauna ɗin don ya saurari huɗuba, shine ya fi masa akan ya tashi tafi. Abu na gaba, yau ranar Idi rana ce ta ci da sha da kuma yin sallar Idi. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yau Arafa, ranar Arfa, wa yawmun nahari, da ranar nan ta suka, yau kenan ranar sallah. Ya ce wa ayyamin tashriqi, da kuma kwanakin shanya guda uku. Bi ma'ana kenan gobe Alhamis da Juma'a da Asabar duk ranaku ne na yanka kuma ranaku ne na Idi ga mu mutanen musulunci, in ji manzon mu Annabi Muhammad. Mu sani cewa daga cikin ladubba akwai yin kabbara a yau ranar Idi, ai ta yawan kabarbari, saboda Allah yana cewa wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Don ku cika ƙirga sannan ku ambaci Allah dangane da shirye da ku da yayi. Gaba ta biyar shine at-tawsi'atu alal iyal, yalwata wa iyali wajen ci da sha. Wanda bai sai abin yanka ba maza ya je ya siya inga hali. A sai wa mata kaji da yawa inda hali, a sai kaji da yawa, a sai wa mata rago ko raguna a yanka musu, a yi abubuwan da da ba a yi, a sai kayan tonɗe-tonɗe da kayan shaye-shaye duka a sha na alkhairi fa, amma ba wanda za a bugu ba. Abubuwan da za a sha da abubuwan da za a ci, kowa iyali su ce madalla. Yau rana ce da aka ware, ko da kai mutum ne mai ƙwauro, ko da kai mutum ne mai mako, don Allah banda yau, banda gobe, banda jibi, banda gaban jibi, daga nan har zuwa Asabar rana ce da ake yalwata wa iyali. Don Allah 'yan uwa, a wannan kwanaki idan mata suka ce a siyo kayan da za a ɗan yi shaye-shaye a ji daɗi, lemo da sauransu, a saya musu. Idan suka ce suna son kayan kwaɗai, a saya musu. Wannan kwanaki ne da za a yalwata wa iyali. Allah ya sa maza suna jina sosai. Abu na shida, wannan kwanaki addu'a wal istighfar. Daga cikin ladubba ana son yawan addu'a a wannan kwanaki, yawan neman gafarar Ubangiji. Allah ya ba mu dama mu ta nema wa kanmu gafara, wa aba'ina, da iyayenmu, wa abna'ina, mu ta wa 'ya'yanmu addu'a, wa baladina, da ƙasanmu Najeriya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk wanda yake da niyya hargitsa Najeriya, ya Allah kada ka bashi nasara. Duk wanda yake da niyya ta haifar da tashin hankali a ƙasar nan, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, ko ɗan siyasa ko jami'in tsaro ko ɗan zaman banza, kada Allah ya bashi nasara. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. To kaji, wa umara'ina wa wulati umurina, dole ne mu yi addu'a ga shugabanninmu da jagororinmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, shugaban ƙasa da Allah ya zaɓa mana, wanda da yawa ba a zaɓe shi ba, da yawa kuma an zaɓe shi. To amma tun da shi Allah ya zaɓa, zaɓin Allah shine me? Shine zaɓi. Idan Allah ya ce na zaɓi wane ya zama shugaba, yanzu biyayya ta zama dole, ba ganin dama ba ne. Ko da ba ka ra'ayinsa, tun da Allah ya zaɓe shi ya zama shugaba, to ya zama wajibi kai masa biyayya, ya zama wajibi kai masa addu'a ta alkhairi. Don haka shugaban wannan ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu, muna roƙa masa Allah ya taimake shi, ya bashi mashawartan ƙwarai. Allah ya sa ya samu nasara. Allah muke roƙo ya sa ya samu nasara. Duk abin da zai zama mashi matsala a cikin mulkin, muna roƙon Allah ya tsare shi da wannan. Mataimakinsa haka nan Kashim Shettima, Allah ya ba su nasara. Mutane masu ƙoƙari irin Gwamna Zulum, gwamnan Borno da ire-irensu suna da yawa, da 'yan majalisu masu kishin al'umma. Muna son dukan, muna roƙa musu Allah, Allah ya taimake su. Waɗanda kuma suke da gazawa marasa amfani sosai, Allah ya sa su zama masu amfani. Shugabanni marasa amfani ga al'ummarsu, Allah ya shirye su, ya sa su zama masu amfani. Muna roƙa musu Allah ta'ala ya tsare su daga dukkan sharri, ya ɗaura su akan dukkan alkhairi. Jami'an tsaro Tun daga 'yan sanda, sojoji da sauransu. Muna roƙon Allah ya tsare jami'an tsaronmu, Allah ya taimake su, ya ba su ikon abin da ya dace. Muna roƙawa shugabanninmu na addini, muna roƙa musu Allah, Allah ta'ala ya ɗora su akan daidai. Ya ku 'yan uwa masu daraja, mu sani cewa wannan rana ta idin layya rana ce mai matuƙar albarka. Don haka ku zo mu ɗan taɓa wani gefe na wasanni da jin daɗi. Tabbas, domin ranar idi munasabatul bahajati wa surur, wato wata munasaba ce ta jin daɗi da farin ciki. Yau rana ce ta jin daɗi, kar ka zama tsatsaura ka hana a yi wasa, ka bari a yi wasa. Sai dai ka san inda za ka kai 'ya'yanka wasa. Akwai inda za ka kai ɗanka wasa, daga ran nan ka rasa shi don ya lalace kenan. Sai ka san inda za ka tsoma ɗanka. Allah ta'ala ya ba mu iko. Idan ka duba suratu Yunusa aya ta 58, Allah ta'ala yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Da falala Allah da rahmar Allah, mutane su yi ta farin ciki da wannan falala, su yi ta farin ciki suna jin daɗi, shi ya fi alkhairi akan abin da suke tarawa na ainihin tarin dukiya. An samu hadisin Ummuna Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa mutanen Habasha, mutanen Ethiopia kenan, suna da wasanni iri daban-daban. Wata rana sun zo Madina, sallar idi ya kama su a masallacin manzan Allah. Bayan an yi sallah suka ci gaba da wasanni kala-kala. Aisha ta ce wa manzan Allah, ina son gani, saboda ita Aisha din yarinya ce, ita ma ba shekaru, yarinya ce, annabi ya aure ta yarinya ba ta da shekaru. Ta ce, ya Rasulullah, ina son kallo. Annabi ya kawo ta, ta zauna tana ta kallo. Ta ce ne ta kallon wasa har na gaji. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana matarsa wasa ba, bai hana ta kallon wasa ba ranar sallah, to ni da kai da wa muke koyi? Ashe idan ka sa tsauri, to nan ka saba wa annabi. To kaji, kullum ka sa tsauri amma banda ranakun sallah. Allah ta'ala ya ba mu iko mu zama masu kiyayewa. Ya ku yan uwa, wasa a kiyayi cakuduwa, irin cakuduwa na kyama, cakuduwan maza da mata, cakuduwa na bid'a. A guji cakuduwa na bid'a, Allah ya tsare mu da wannan. Yau rana ce da ake yin kwalliya, ana sa kaya mai kyau, ana sa sabon kaya. Akwai wani sahabi na manzan Allah, Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Umar ɗan Khattabi shine wata rana ya ga ana sai da wata irin riga mai kyau, riga ce da aka yi ta da alhariri, sai ta burge shi. Shi ko ya sa kuɗi mai yawa ya siya, ya kawo wa annabi don ya burge annabi. Bayan ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce wannan riga ba masu sa kayan alhariri sai waɗanda ba su da addini. Annabi bai karɓa ba, ya ce wannan ai tufafi ne na marasa tarbiyya, ba irin namu ba ne, bauta Allah ya kamu duniya. Me wannan zai gwada maka? Zamanin annabi ana kwalliya, amma ana kiyaye irin kwalliyar da za a aikata saba wa shari'a. Da fatan iyaye za mu kiyaye, to Allah ya taimake mu. Akwai wasu ɓangare na wasanni da ake yi, munkaran wasanni marasa kyau. Daga cikinsu akwai khuruju ba'din nisa'il muta'attirat mutajammilat, fitan wasu mata suna ƙamshin turare, suna buga ƙamshi. A yau wasu mata suna ƙamshi, mala'iku na rubuta musu zunubi saboda ba a sa kisa turare ba. Wasu ma za su yi kwalliya suna burge maza, wannan ma haramun ne. Allah ta'ala yake faɗi cikin suratul Nur aya ta 31, ya ce wala yubdina zinatahunna, idan mata sun yi kwalliya kar su bayyana ƙawarsu, kar su buɗe kwalliyar maza su gani. Kwalliya mijinki kaɗai ke iya gani, amma ba mazan duniya ba. Wala yubdina zinatahunna, kada mata su bayyana kwalliyarsu illa li bu'ulatihinna, Allah ce sai ga mazajensu, aw abaihinna, ko iyayensu. Babanki in ya ga kwalliyarki ba laifi, ko yayanki ko kawunninki. Amma wasu maza a titi haramun ne su ga kwalliya. Ya kamata mata a kiyaye. Manzon mu annabi Muhammad yake cewa ƙarshen duniya za a yi wasu irin mata kasiyatun ariyatun, sun sa tufafi, annabi ya ce tsirara suke. Kasiyatun ariyatun, sun sa tufafi amma suna tsirara, saboda tufafin bai rufe musu jiki ba, bai rufe inda ake so ya rufe ba. Sai annabi yake cewa irin waɗannan mata ila'anuhunna, annabi ya ce ku la'ance su, fa innahunna mal'unat, don mata ne tsinannu, la'antattu ne. Ashe yar uwa za ki kiyaye, kar ki zama cikin waɗanda annabi ya lissafa a la'antattu. Kada ka bari ɗiyarka, kada ka bari matarka Kada ka bari kanwarka ko yayarka ta shiga cikin wannan tsinuwa. Kenan za a kiyaye. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya ku yan uwa, sauraren kiɗe-kiɗe a yau, matasa, na san kuna jina, yau ba ranar sauraren kiɗa ba ne. Kar a je a kunna disco, yau ba disco, disco haramun ne. To kaji, da 'yan goge-goge da 'yan kiɗe-kiɗe da taruwan da ake yi ana rawa, duka wannan yana daga cikin abubuwan da wasu suke yi da sunan farin ciki. Wannan ba farin ciki ba ne, baƙin ciki ne, domin an tsallake hurumin Allah, an saba wa Allah. Shi yasa Allah ta'ala cikin suratul Luqman ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai wanda mai yashri lahawal hadith, akwai wanda yake cire kuɗinsa, akwai wanda yake cire kuɗinsa ya sai abun wasa wanda zai batar, zai bace daga hanyar Allah kuma ya batar da wasu. Da kuɗinsa zai sai abun wasa. To Allah ya sa ba mu ba ne. Eh, Allah ya zargi waɗanda suka riƙe addinin su a matsayin abun wasa. Abu na uku na ƙarshe shine husulul, wato hudurul hafalati allati yaktalitu fiha dhukur wal inas, cakuduwa, halartar fati fati fati, wai abin da ake ce ma fati, a samu maza da mata, wannan ba daidai ba ne. Matasa maza da mata a haɗe wuri ɗaya, wannan ba daidai ba ne. To kaji, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen duniya wasu mutane za su kwana suna fati, sai a wayi gari da safe sun kwana ana fati, ana shan giya, ana kiɗe-kiɗe, ana waƙe-waƙe, ana holewa, ana yadda aka ga dama. Fa yusbihu qad musiku qiradatan wa khanazir, sai a wayi gari Allah ya mai da su birai, Allah ya mai da su aladu. Allah ya tsare mu da irin wannan. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-janna وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد, ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد, ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.